Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun shugaban 'yan bindiga ya saki wani bidiyo inda aka ga yana iskanci tare da wata matar aure. Sai dai wannan faifan bidiyo da ya saki a kafafen sada zumunta ya tada hankalin jama'a matuƙa, inda jama'a da dama suka fito suka nuna ɓacin ransu, musamman babban malamin addini Abu Salma ya fito cikin ɓacin rai, inda ya ce gaskiya bai kamata wannan zaɓe da za a tafi ba na shekara ta 2007 lalle a ce an zaɓi shugaban ƙasan Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya ce lalle tunda mutumin da ya kasa kare rayuwarmu, ya kasa kare dukiyarmu, to lalle bai kamata a ce wannan zaɓen an ƙara maimaita zaɓensa ba, ya kamata lalle a canza ɗan takara. Sai dai gaba ɗaya 'yan takara na arewa wanda muka sani, Abu Salma ya nuna cewar lalle kar a zaɓe su, kuma har yanzu bai ba mu wani garanti akan wanda ya kamata mu zaɓa ba, tunda ya ce lalle duk wanda ya dace ka zaɓa kai ka sani a cikin unguwarku. Sai dai duk lokacin da wani ya fito zai tsaya a matsayin shugaba, matuƙar bai da kuɗi, za ka ga talakawa sun masa tawaye. Kuma wannan maganar da Abu Salma yake faɗa lalle ita ce haƙiƙanin magana ta gaskiya, domin lalle in baka da kuɗi yanzu talakawan ƙasar nan tamu Najeriya da matuƙar wahala lalle su zaɓe ka. Za ka ga lalle ba za su taɓa zaɓen ka ba, domin yanzu duk waɗannan 'yan siyasan kowa ya san cewar lalle manya-manyan masu kuɗi ne a ƙasar nan tamu Najeriya. Sannan kuma in lokacin zaɓen nan ya yi, an san suna kashe miliyoyin kuɗi wanda suke ba mutane, wani a bashi mota, wani a bashi gida. Kowa dai ya danganta da girman da yake da shi a idon mai mulkin ko kuma wanda yake neman mulki. To kaga kuwa talaka ba zai iya irin wannan hidindimomi. Komi kuma yanzu kowa ya san cewar ba a yin sa don Allah, lalle dole sai an bada wannan kuɗi, domin kuna ganin Atiku Abubakar shi kanshi takarar wannan ƙasa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ya sha fitowa duk da kuɗin da yake kashewa, amma har yanzu bai taɓa samun nasara ba. Abin da zai baka haushi, za ka ga duk wasu abubuwa da ake yi a baya kafin a samu mutum ya zama cikakken ɗan takara, Atiku Abubakar za ka ga duk wannan ƙa'idoji sai ya tsallake su har a zo a yi zaɓe. A ƙarshe za ka ga Atiku Abubakar lalle zai samu cewar lalle shi ne na biyu, amma dai ayyana shi a matsayin nan ne ba a taɓa ayyana shi ba, wanda kuma a ƙarshe ko da an ayyana shi a matsayin shi ne ya ci zaɓe na biyu, zai nuna cewar lalle bai yadda ba, wanda kuma a ƙarshe zai tafi kotu, wanda in ya je kotu kuma ba zai taɓa samun nasara ba, domin dai kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, da matuƙar wahala yanzu lalle a ce shari'a ta haɗa ka da wanda yake shugaban ƙasa ko gwamna, duk gaskiyarka wai ku je kotu da shi, lalle ka samu nasara akan shi ya da matuƙar wahala. Kuma ko da ka samu nasara, lalle sai dai a biya ka diya, tunda kowa san cewa lalle dokar ƙasa ta ba gwamna kariya da mataimakinsa da shugaban ƙasa da mataimakinsa kariya cewar ko da ya aikata laifi yana kan wannan mulki ba za a iya hukunta shi ba, abu ɗaya ne sai dai kawai a ce shi tara. To kaga kuwa kai da dama so kake lalle a sauke shi daga kan wannan mulki lalle a baka, to kaga kuma ba a sauke shi aka baka ba, kaga ko nawa za a baka aikin banza ne, domin kai ba wannan kuɗin kake buƙata ba, domin inda su kake buƙata ma ba za a kashe kuɗin ka ba lalle ka zo ka yi wannan zaɓe. A'a, dama kana buƙatar lalle ka hau mulki ne, domin in ka hau mulki kaga sai abin da ka ga dama ka faɗa. Kuma irin wa'innan abubuwan da yanzu 'yan bindiga suke a ƙasar nan tamu Najeriya, ko ya san ya riga ya yawa, domin a cikin satin nan lalle mun ga bidiyoyi kala-kala wanda sun tada hankalin jama'a matuƙa, wanda kuma duk wanda ya ga wannan faifan bidiyo hankalinsa zai tashi. Na farko bidiyon mutum biyu, na wani ciyaman da shi da abokinsa wanda ma tsohon ciyaman ne, kuna gani haka aka nuno su a cikin daji an tuɓe rigansu, wanda kuma su ma ana buƙatar cewa lalle sai an ba da miliyoyin kuɗi in dai ana son a sake su, wanda kuma suka nuna cewar idan ba ba da miliyoyin kuɗin da suke nema ba lallai za su kashe su. Sannan kuma kuna kallo ga ɗaliban nan na Birnin Kebbi wanda aka sace su ma a halin yanzu 'yan bindigar sun kafa sharaɗi cewar lallai sai an ba su kuɗi wanda ya kai kimanin biliyan 1 in dai ana son su saki wayannan ɗalibai. Sannan kuma da wasu dokoki nasu wanda suka kafa, aƙalla dai sun kafa doka kusan guda huɗu ne. Dokar su na biyu kuma shine suka ce lallai dole suna buƙatar wannan kuɗi.
In za a tura musu shi ne, za a tura musu shi banki ne, ba za a kai musu ido da ido ne ba. Wanda aka ce kuma wannan salon da suka fito da shi, lambar bankin da suka bayar lambar banki ne na ƙasashen waje, ba wai na ƙasar tamu Najeriya ne ba. Wanda kuma kana gani cewar ƙila ko da za a tracking, suna ganin cewar ƙila in an yi haka lalle ba za a kama su ba. To wannan al'amari lalle ba ƙaramin al'amari ne ba. Sannan dokansu na uku kuma suka ce akwai ƴan uwansu wanda aka kama, su ma suna buƙatar gwamnati ta sake su, sannan a saki wannan ɗalibai, wanda kuma lalle hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Yau ƙasar nan tamu Najeriya, kamar yadda wannan malamin addini ya fito ya bayani, idan ka lura kusan komai yanzu ya ruguje, ya riga ya lalace. Kaga na farko, 'yan ta'addan nan sun hana mu yi noma, sannan 'yan ta'addan nan sun hana mana kasuwanci tsakanin wannan gari da wannan gari. Yau zaka ga ko makaranta zaka tafi, idan dai kana yankin Zamfara ko yankin Katsina ko yankin Sokoto ko yankin jihar Kaduna ko yankin Neja, wa'innan yankuna zaka ga in ka tafi sai an ga dawowanka, domin da dama an sha kama mutane akan hanya. Ka fito kana ƙoƙarin ka je makaranta, ka ci karo da 'yan bindigan nan su kama ka, saboda fama da ake yi a wannan guri da matsala na rashin tsaro. Akwai hanyoyi da dama wanda yanzu gaba ɗaya mutane ba sa iya bin su. In dai kai ba jami'in tsaro ne ba, to lalle baka isa ka bi wannan hanya ba. Duk kuma wanda kaga ya bi wannan hanya, to lalle sai irin gwamna da tawagarsa ko kuma jami'an sojoji ko 'yan sanda, wanda su ma bindiga ne hannunsu. To kuma wani lokaci za ga shi ma idan tsautsayi ya faɗa kansu, in suka bi wannan hanya, 'yan ta'addan nan suna iya kama su kashe su, domin babu wanda ya tsira. Duk a cikin satin da kuna gani aka sace wannan janar ɗin soja shi ma a jihar Katsina, wanda shi ma har yanzu yana hannu, inda 'yan bindigan nan shi ma sun kafa doka cewar lallai ba za su taɓa sakin wannan jami'in soja ba. Su ma akwai ƙa'idojin da suka buƙaci cewa lallai sai an saki 'yan uwansu da wasu sauran ƙa'idoji sannan su saki wannan janar ɗin soja, wanda irin wannan abubuwan sun yawa. Banda wannan kuma yanzu aka saki wannan faifan bidiyon, lallai ana yin matar aure fyaɗe, wanda kuma wannan faifan bidiyon shi kanshi yanzu ya tada hankalin jama'a matuƙa. Abin da zai baka haushi shine kuma yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, duk wanda ya fito ya soki wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, shi ma sai ga lallai a cikin tashin hankali, wanda ba wanda ya soki gwamnati ya kamata a kama ba, a'a, wanda yake yin ɓannan shi ya kamata a kama, sai ga ba shi za a je a kama ba. Domin kuna ganin duka a cikin satin nan ne aka samu wani matashi wanda yake amfani da muryar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana zaluntar al'umma, wanda kuna gani tuni jami'an tsaro aka ce sun kama shi. Amma ga wayannan 'yan ta'addan wanda suka addabi mutane, sun kama mutane daban-daban, amma kuma har yanzu cikin su ko ɗaya ba kama ba. Wanda kuma muna gani yanzu jiya lalle aka fitar da wata sanarwa cewa a garin Abuja da wasu jihohi lalle sun rufe makarantunsu saboda wannan fama da ake na matsala na rashin tsaro. Tunda yanzu lalle duk wanda san cewar yanzu dan ɗansa yana zuwa irin makarantu inda ake tara mutane da yawa, to lalle irin wannan makarantu lalle ba ƙaramin haɗari ne ba, saboda yanzu kun san cewa wannan rashin tsaron da ake fama da shi, ko da wani lokaci wannan 'yan iskan mutane lalle za su idira wannan guri su kwashi duk wanda suka ga dama haka kawai ba tare da an musu laifin komai ba. Sannan kuma idan sun kwashi mutanen nan, yanzu kuɗin da suke nema kuɗi ne mai tarin yawa, wanda lalle ko a masu kuɗi ba kowa ne yake da wannan kuɗin ba, lalle sai dai gwamnati. To kuma haka gwamnati yanzu ba za ta iya tsayawa ta ce za ta shiga irin wannan shiritan na wayannan 'yan bindigan ba, wanda abu ɗaya ne kawai gwamnati za ta iya shine duk wanda tsautsayi ya sa aka kama shi, to lalle gwamnati ta tura sojojinta lalle su yaƙi wayannan mutane. Shi ne kaɗai abin da gwamnati za ta yi talakawan Najeriya. To amma kuma hakan ya gagara. Sannan kuna gani da dama yanzu lokacin da Sadiq Sani Sadiq a kwanakin baya ya fito ya soki wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, da dama mutane sun fito suna zagin sa ne, musamman wanda suke masoyan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda suke ganin cewa lalle bai daidai ne ba, abin da ya faɗa ba daidai ne ba. Sai dai kuma gashi abubuwan da ya faɗa yanzu kullum sa ta ƙara fitowa na rashin tsaro da ake fama da shi. Sannan kuma kowa san cewa wannan zaɓe yanzu an tunkare shi. Kuma shi kanshi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ya bayani cewa duk masu fitowa suna yaɗa cewar wannan babu tsaro, to lallai suna ƙoƙarin su bata mai siyasar sani. Kuma inda ya nuna cewa lallai ba gudu ba ja da baya, in Allah ya so yarda sai ya zarce akan wannan kujera. Kuma kun san yanzu yadda ƙasar tamu take Najeriya, wani lokaci za ga mutum ko da ba zaɓe shi ba, inda yana kan mulkin nan ya riga ya hawa na farko, to za ga hawa na biyu zai amfani da ƙarfin mulki ne da runto da komai, ya nuna cewa lallai shi ya zaɓen nan, ko ana so ko ba a so, dole a ƙarke a ƙyale masa. Tun da yanzu da dama mutane lalle ba san shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya maimaita. To amma kuma shi yanzu yana buƙatar cewa lalle sai ya maimaita. Kuma dama yanzu a ƙasar nan da matuƙar wahala kaga ɗan siyasa wanda ya kai matsayin gwamna ko shugaban ƙasa ya zo ya mulki shekara 4 wai ya sauka, da matuƙar wahala, tunda dai sai ya san cewa an ba shi dama ya kai shekaru 8. To mafi yawanci in dai kaga sun sauka sai sun shekaru 8, wanda kuma dama daga shekaru 8 ɗin nan shi aka yanke ka'ida wanda baka da damar ƙara zarcewa. Amma ni na tabbatar da ce sa da ƙara damar zarcewa ko da so 10 ne, to lalle duk wanda ya Hau mulki a ƙasar tamu Najeriya, to lalle fa sai ya yi zarce ɗin nan sau 10. Sai dai kuwa in an samu matsala, talakawa sun ce ba su zaɓe shi ba, wannan kuma a ƙarshe sojoji in suka ga haka, ƙila suka ƙwace mulki a hannunsa, to ana ganin kila a wannan lokaci zai haƙura. Amma in dai lafiya ƙalau ne, to mutanen mu in dai sun hau mulki, to lalle ba su taɓa sauka ba.
Wannan wace riba ka ci? Wannan fa mace ce, 'yar uwarku, ƙanwar ku, yayar ku, ƙanwar wani. Mace ce fa 'yan ta'addan nan suka ɗauke ta a cikin ciyayi, suka zagaye ta, ɗaya ya tuɓe mata kaya yake jima'i da ita. Sauran suna dariya ana yi musu bidiyo. Kuna ji, yana jima'i da ita, yana dukanta. In ta motsa ya mare ta. Ita abin da take roƙonsa ma ba wai ya daina ba. Ku ji ƙarshen bidiyon, abin da take roƙo ma shine dan Allah su koma gefe, daga ita sai shi, su biyu su yi. Ina yanzu shi wannan hukuncin fyaɗe ne? Wannan fa ba ma magana fyaɗe ake ba, ya wuce wannan. Muna nan sai ƙaryar hukumomi muke a cikin gari, sai ƙarya muke ta hukumomi. Muna da DSS, muna da 'yan sanda, muna da sojoji, muna da gwamnoni, muna da kowane irin hukumomi, muna da shugaban ƙasa, muna da ministoci na tsaro, amma kowa ɗan kasuwar buƙata ne. Kun ga irin ƙasƙanci da wulaƙancin da muka samu kai akai jiya da shekaran jiya. Kuna kallon bidiyon wasu dattijai maza guda biyu, yanda ake yawo da su ana wulaƙanta su, tsofaffi ba su da lafiya, ana tozarta su, ana dukan su, ana wulaƙanta su, ana tuɓe musu kaya. Dattijai iyayenmu, kuna kallo ana yawo da su. Kuna kallo abin da 'yan ta'addan suka fito da shi, su ringa dukan. Sun ga wannan ya sun ga kaman wannan ya daina taɓa mana zuciya, tunda mu ba mu da zuciya, ba mu san abin da muke yi ba. Yanzu kun ga abin da suka bullo da shi, in sun ɗebi matan su tuɓe su, su yi jima'i da su, a yi musu bidiyo su tura mana magani kafin mu je mu karɓo su. Shugaban ƙasa yana kallo, duk ministocin suna gani. Amma hana shugaban ƙasa, ina rantse muku da Allah, ba ma a barin shugaban ƙasa ga irin waɗannan jaridun, ba ma zai san ana yi ba. An yanzu kuma tare da haka da ke mu dabbobi ne, ba mu san kanmu ba. Yanzu ba abin da muka sa a gaba sai maganar wa'annan mutanen su ci zaɓe. Daga wanda ba zai ce Tinubu yake so da zarce, me Tinubu zai ma? Wanda ya kasa tsare maka wannan mutuncin da daraja da dukiyar, i zaɓe ka, uwarka zai ma? Me zai maka in ya zarce? Wanda ake maka wannan tozartin da ƙasƙanci, ba ca muka yi sauran da suka wuce sun fi shi ba, duk iri ɗaya ne, iri ɗaya ne. Amma me zai ma in ya zarce? Ko zai dawo ma da abinci naira ɗai ɗai? Ana yi maka, ana yi wa rayuwarka da mutuncinka da iyayenka da ƙannanka wannan abun, uwarka zai ma in ya zarce? Amma yanzu ƙiz kake jira ka fito ka soki Tinubu, ka ce bai cancanta ba, ka a zaɓe shi, kar ku dangwala min. A cikin ku, ba daga dangin Tinubu ba, daga cikin danginka Hausawa, wani ɗan akuya zai fito ya bayi kariya, saboda ɗan akuya ne, ɗan karan ɗan kasuwar buƙata da kai nake da kake tallarsa. Amma kun san da matsalar take? In ka zo ka ce ka a zaɓi Tinubun, ƙarshe kuma sai ka ce a zaɓi Atiku, duk abu ɗaya ne. In kuma ka ce ba Atiku za a yi ba, sai ka dawo ka ce ai Kwankwaso, duka abu ɗaya ne. Irin manufofin Atiku irin na Tinubu ne, sai dai ka ga wannan bambancin, wannan ya bi ta Funtuwa, wannan ya bi ta Kura, duk Katsina, duk so suke koma Katsina, duk hanyar ɗaya ce, kowa wannan gurin yake so ya je. In ma Kwankwaso ka zaɓa ko Peter Obi, duk abu ɗaya ne. Wanne irin dabbanci da jahilci za mu taƙaice tunaninmu mu ce Allah ba zai iya yin komai ba sai da waɗannan mutanen guda huɗu? Shikenan mun wa Allah mummunan zato, ba za mu taɓa samun canji ba sai a hannun waɗannan mutum hudun. Su waye su? Mala'iku ne? Family ne fa, irin familin ka da Kwankwason da Atikun da Tinubun da Peter Obin, mutane ne da suka aka haife su tsirara, aka yi musu kaciya, suke yawo, suke firamare, suka zo ƴan uwanka ne wanda suka koyi mashin yana kake koyan mashin. Talakawa ne suka yi kuɗi, masu cin tuwo ne da cin shinkafa irin kake ci, ba mala'iku ba ne ba. Amma dole tunanin mu a yanzu shi yasa in ka zo ka soki Tinubun ma, sai ka ga wannan akwai ya zo ce maka to shi ma wannan akwai ba laifi ne ba, saboda wataƙila mai suka Tinubun caji a Atiku, ba laifin nan Tinubu ya za soke, saboda da mai bambanci. Yanzu kyakkyawan san da yake wa Atiku, Atiku ya kai wanda yake wa Buhari? Buharin baya kai ake yin wannan abun, baya kai shi ma ba zalunta me bai tafi tsakanin mu da shi, sai Allah ya isa.
Muna maimaitawa, shi ma ya zalunce mu, Allah ya saka mu da in mun ka san bai zalunce mu ba, ai ba za ka jawo shi ba, tunda shi Allah ya baya zalunci. In bai zalunce mu ba, Allah ya zama ba ta kama ba. In ya zalunce mu, muka ce Allah ya zama bai yafe ba. Amma yanzu ka duba ka ga wulakanci da ƙasƙancin da ake yi. Duk hukumomin nan ba abin da za su yi. Wannan ba masu yi wa matan nan wannan abin wasu jahilai ne ba, wanda ko turanci ba su iya rubuta ba, su iya karanta ba, Hausa ma ba sa iya karantawa. Su ne suka gagari gwamnatin da kake cewa ta zarce. Kowa yanzu gashi nan, da wanda yake gidan Ganduje, gidan Abdullahi Abbas, gidan Matawalle, gidan waye, gidan Kwankwaso, gidan Abba, gidan waye, gidan AA Zaura, duk gabaki ɗaya, saboda karnuka ne ku, kwaɗayi yin wata, ba za ku zo mu yaƙi wannan zaluncin mu canza ba. Dole waɗannan mutane, Allah ba zai iya mai canji ba sai a hannunsu. Ku ne kuke kallon, kuke mun liking da comment, kuma ku ne babban matsalar talakan Najeriya. Yau idan mala'ika za ka kawo, in ba a wa'annan matsiyacin jam'iyyun ya tsaya ba, wallahi ba za su zaɓe ba. Kuma in ba da jari ya zo da kuɗi ba, wallahi kana fara tallata ma za su ce ai wannan ɓata lokaci ne, nawa yake da gida zai ci zaɓe. Ku ne wawaye masu ƙuri'a. Amma yanzu kana nan, kana nan, kwanan nan wani ɗan fim ya fito, Sadiq Sani Sadiq, ya soki tsarin wannan gwamnatin, ya ce azzalima ce, mucuciya ce, ba ta da amfani. A abokan za a aka samu daƙiƙai miyan wata 'ya'yan yunwa suka fito suka ce me? Suka ce ƙarya yake. A gidan uwar yake yin ƙarya? Wannan yanzu ƙarya yake? Wannan gwamnati ba zalima bace ba? To amma matsalar shi ne wanda ya soke shi abincinsa yake karewa, kuma yana zargin shi ba zargin ɗin abinci yake karewa. To a nan matsalar take. In ne za ka zo ka bace Tinubu a ƙarshen program ɗin, sai ka ce amma a zaɓi Atiku, dole ɗan Tinubu zai bace ka, saboda da abu ɗaya ne, ba laifi. Wani zai ce to yanzu abu zama duk ka ce waɗannan mutanen ba su da amfani, to da waye zai canza, wa za mu zaɓa? Na san wani zai wani tambayar, kai ma hukaci ne, ba ka tunani, ni kai zan ma tunani. Kai da kake mun wani tambayar, in wanda ya fi kowa mutunci a unguwa ku aka fito aka ce ka zaɓe shi a matsayin rep, in dai ba shi da jari, ba shi da kuɗi, ba za ka zaɓe shi ba. Kuma in dai ba a cikin wa'annan jam'iyyun da aka haife ka a ciki ya fito ba, ai ba za ka zaɓe ba. Kuma dan uwarka ne zan ga mana da ba. Daƙiƙin banza mara basira. Duk in ka gama wannan magana, wani zai ce to ka ce Kwankwaso ba zai ba, Atiku ba zai ba, Tinubu ba zai ba, Peter Obi ba zai ba. Zai ce to Abu Zama za mu zaɓa? Dan uwarka ne zan ma tunani, ni zan ma tunani. Dan me aka ce kar a katin zaɓe sai an yi ƙarshe 7? Ai tsammani ake kayan hankali. Ai da aka ce kakkai katin zaɓe sai kayan shekara 17, sa rai ake kayan hankali. A kai jaki ne kai ka je kai katin zaɓe. Wanda kake jiran ran zaɓe wa'annan mutane su zo su baka kuɗi, su baka taliya, su baka atamfa, su baka zaka kuma zaɓa su a zarce a nema haka. Ai abin da kake jira kenan. Kuma na ce kai jaki ne, ka ce na zage ka, na kai ba jaki ba ne ba, na kai ba jaki ba ne ba. Yanzu in ka za ka yaƙi wannan gwamnatin dan ka canza a samu wanda ake sa wa rai, kai ne za ka zo ka fara cewa ƙarya nake, ɗan kasuwa buƙata ce biya na kai, ubanka ne biya ni. Idan akwai wanda ya biya ni naira 1 ne wannan maganar, in bai tona mun asiri ba, shi Allah ya tona mun asiri har lahira. Uwarsa ta biya ni? Banza ya mata zuciya, ba abin da mutum da kuce kuɗi aka bayi jakai kawai wanda ba abin da suke ba. Wannan mutanen wanda muke yin zaɓen nan, mu ne cikakkun gidadawa. Mu ya kamata mu gaya wa kanmu, ba wannan shugabannin ba. Shi yasa ma kakka zagi Tinubu, kakka zagi wani kaza, kakka zagi wani kaza. Kai da kake zagin Tinubu, kai ne matsalar kanka. Kuma ni ma da nake son a canza nake magana a media, kai ne matsalata. Wannan bidiyon kai za ka kalla, Tinubu ma zai kalli wannan bidiyon ba. Kai ne matsalata, kai ne dan gudawar. Kana jiran mala'iku za su zanna maka ne? Duk wanda izo yi maka magana, ba za ka taɓa mai kyakkyawan zato ka ce biyan sa haka yi, ubanka ne yake biyan mutane kuɗin. Duk wannan magana da muke a media, wani yana kallon zai ce an biya shi, an sallame, ubanka ne ya sallame mu. Ana abu dan kai, amma kai ne kake ba da cikas. Wa ya sallame mu? Daƙiƙai wawaye wanda ba san kansu ba. An yanzu ka duba gani, ɗan ɗauke ɗauke kawai aka yi a kudu, suna can suna zanga-zanga. Yanzu haka nake wannan magana. Yau ɗan ɗauke ɗauke ne mana abin da aka yi musu suke wannan zanga-zangar. Ƴan makaranta aka ɗebe, mu ɗebe ƴan makaranta a arewa wani abu ne ba ya zama kwaman ba. Yanzu ba akwai ƴan makaranta a hannunsu, amma mu zai zanga-zanga da muke za mu yi zanga-zanga. Ina cikin wanda aka kama, ɗaya aka kame mu, an hukumomin sun iya kama mai, saboda an raina mu, an san wawaye ne mu, an san ba mu da tsayayyu, an san duka da mu da malamanmu da shugabanmu da sarakunanmu ƴan abamu ne, an raina mu. Ka gani wani canza ma sojojinmu AC suke so, daɗi suke ji.
Ba sojojin ba za su kawo ma canji ba. Wannan demokradiyya ita ake yi, kuma kai ne kake da ƙuri'ar, ba za ka canza ba. To yaya kake so a yi?
Jama'a, kun ji haƙiƙanin magana ta gaskiya daga babban malamin addini Sheikh Abu Salma akan irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya. Kuma duk abin da ya fito ya faɗa gaskiya ne, kuma da matuƙar wahala yanzu talakawa su iya haɗa kansu, saboda yanzu kowa gurin da yake abin da zai samu, babu ruwan shi da cewar wane ya samu matsala, babu ruwan shi da abu kaza da ke faruwa. Domin ni na tabbatar da a ce mutanenmu suna duba irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, ko mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda kowa san cewar yanzu yana kan gaba wajen tallar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ni na tabbatar ba zai fito tallata shi ba. To amma wannan kwata-kwata shi ba damuwarsa ba ne, tunda ya san iyalansa ba sa cikin wannan matsala, 'yan uwansa ba sa cikin wannan matsala, to ba ruwansa. Duk abin da zai samu mutane ya same su. Tunda kuna gani kwanan nan ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ƙungiya ya kafa tare da shi da 'yan fina-finan Hausa na tallar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Kuma banda su akwai ɗaiɗaikun jama'a da dama da sauran ƙungiyoyi wanda suke tallata shi. Kuma duk wannan tallan da za ka ga su ma fa za su yi, ba za su yi don Allah ne ba, a'a, za su yi don abin da za su samu ne. Yau inda su san su ma cewar za su yi tallan nan ba za a ɗauki komai a basu ba, babu wanda za ka gani, to su ma za a ɗibi miliyoyin kuɗi ne a basu. Dalilin da yasa za su fito su yi wannan talla kenan. Idan ba ku manta ba, lokacin da wannan jam'iyyar aka kafa ta ta APC tana sabuwa kafin ta karɓi mulki a ƙasar nan tamu Najeriya, lokacin kowa san jam'iyyar PDP ne. To amma kuna gani yadda a wancan lokaci ita ma jam'iyyar PDP ta zo ta yi baƙin jini a wajen jama'a, mutane suka zo suka tsani wannan jam'iyyar, ba su son ta. Aka zo aka kafa wannan sabuwar jam'iyya a lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Talakawa sun ɗauka sosai zai musu adalci yadda ya kamata. To amma a ƙarshe dai kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, abin da ake buƙata daga wajensa shi ma dai ya zo bai yi ba. Haka har ya zo ya shekara 8, abin da ake so ya samu bai samu ba. Tunda dama a wancan lokaci an fara samun 'yan Boko Haram suna ɗan kai har-hare, suna jefa bama-bamai. To abin da aka ɗan samu ya sauƙi, sai Boko Haram ɗin wannan jefa bama-bamai da ake ko ina, sai abin ya zo ya ragu. To amma baccin ya ragu kuma sai 'yan bindiga suka samu kai, wanda kuma yanzu illan da 'yan bindiga suke yi yanzu kuma ya fi na 'yan Boko Haram. Tunda kuna gani yanzu kusan duk jihohi na arewacin Najeriya nan yanzu 'yan bindiga sun riga sun kame, ba inda ba sa yin barna. Kuma kuna gani yanzu arewacin Najeriya bacci sun gama kama ko ina, yanzu kuna ganin har kudanci yanzu sun fara tsallakawa. Tunda dai kun ga irin abubuwan da suka faru a kwanan nan a jihar Kebbi da kuma sauran jihohi na kudancin Najeriya, wanda aka sace ɗalibai, wanda kuma kuna gani yanzu ana nan ana ta faman zanga-zanga ne. Kuma wai haka za ga mutanenmu suke son mulki ido rufe. Ni ina ganin irin waɗannan damuwoyin a matsayinka na mai mulki, wannan ya zo ce an yi kaza can, wancan ya zo ce an yi kaza can, shin ni ina ganin da wace matsalar zaka ji banda sauran matsaloli na rayuwa? Amma kuma haka za ga mutanen wai ido rufe su lalle sa son mulki. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.